Ya Allah, ka tsare min ɗana a duk inda yake. Allah, ka riƙo da hannayensa. Ya Allah, ka shiga al'amuransa. Ya Allah, ka raba shi da sharrin makiya da abokanan gaba. Alfarma Annabi da Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Allah ya sa ɗan nan lafiya yake. Na kira wayarsa a kashe. Hankalina ya ƙi kwanciya saboda halin da ƙasar mun nan take ciki. Akwai Allah.
Bari gari ya waye. Dole na yi shirin ɗaukan mataki. Wa alaikum salam.
Ƙawata, lafiya ko na ga hankalinki duk a tashe?
Gabaki ɗaya wallahi hankalina ne a tashi saboda mai gidana ya yi tafiya kuma ina ta kiran wayan shi a kashe.
Kin ga ke ma ai wannan abin bai kamata ya dame ki ba. Kin san lamarin hanyar nan namu. Zai iya yiwuwa ma ina ga ba network ne a hanya.
Ni dai fata na Allah ya sa lafiya.
A'a, ba matsala, in Allah ya da ma lafiyan shi kalau. Yanzu dai kin san me za a yi? Ki zo mu shiga daga ciki sai mu je mu tattauna.
Maryam, tun jiya ne ma nake neman layinsa amma wayarsa ba ta shiga. Amma saboda yanayin na ƙalubale da muka fuskanta na aikinsa, dole fa mu tattara al'amarinmu a wajen Allah. Mu ci gaba da yin haƙuri kuma mu ci gaba da yi masa addu'a. Har Allah Ubangiji ya sa mu samu labarin inda yake.
To shikenan baba, yanzu zan je police station ɗin in bincika ko za a samu wanda ya san labarinsa.
To bari in ɗau mayafi na mana mu tafi tare.
A'a baba, ki bari in je in dawo, duk abin da ake ciki zan dawo in sanar da ke.
To, babu abin da zan ce da ke Maryam sai dai in ce na gode. Allah ya shi miki albarka. Wannan kula da kike yi wa mijinki, Ubangiji Allah baki ƴaƴa na gari da za su kula da ke, kin ji ko?
Customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
Matar ɗan sanda komai yayi tsada, mai kyau sai yarda.
DPO ne ya kira ni daga police station. Kuma ya bani umarni akan cewa na koma ofis.
Wani aiki za ka je? Kawai za ka je ka sayar da rayuwarka. Ina jin fa abin da yake gaya maka. Wai 'yan fashi da makami ne suka zo wani gurin. Ko kuma za ku je ku kama su. Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Idan rai yayi hali sai a Tsanani in yayi tsanani.
Ba na mancewa. Daren aurenmu na farko da kai haka aka kira ka. Kuka tafi kama 'yan garkuwa da mutane kafin ka dawo ka bani labarin abin da ya faru.
Idan rai yayi hali sai a jajanta.
Ba zan gaji da kulawa da kai ba. Saboda samun ɗan sanda irin ka mai gaskiya da riƙe amana a wannan zamanin sai an tona. Ka sadaukar da rayuwarka akan hidiman al'umma. Amma kash, ni kaɗai ce bana samun lokacin ka yanda ya kamata.
Mijina na kaina. To kaga dama ta samu.
Kamar na ga akwai magana a bakinki. Ya kamata ki yi magana.
Tunda ka zamo ɗan sanda, sai ka yi amfani da kakin da kake da shi wajen tarawa kanka da iyalinka abin duniya. Kaga ko da ka mutu 'ya'yanka ba za su wulaƙanta ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal, da san samu ne, da ka mutu baka tara komai ba. Haka Bilal ya ɗauki shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya samu kuɗi sai ya sai abinci, shauran sai ya raba al'umma. Haka Bilal ya koma ga mahaliccinsa bai ba komai ba. Matata ta kaina kenan. Kin manta da cewa duk abin da na samu yau matabulis sara'il sai na tsaya a gaban Ubangiji na yi bayanin ya na samu ya na kashe. Ban shiga aikin ɗan sanda ba domin na tara abin duniya. Na shiga ne don na tsaya a kan albashin da nake samu. Wallahi azim ba na tunanin zan karɓi cin hanci da rashawa. Zan tsaya ne kawai a matsayin albashin da nake samu wajen ci da kaina da iyalaina da 'yan uwana. Kuma ina so ki sani, na yi alkawari ba zan yi amfani da kakin da nake sanye da shi ba Wajen cutar da al'umma.
Menene me ke faruwa? Me ke faruwa ki gaya mun?
Yanzu aka buga waya.
Me ya faru?
Daga Zaria. Hajiya ce Allah ya
Wace hajiya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maman Sharif ɗin ce ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ta tafi. Ta bar mu. Ki haƙuri. Ba kuka sami mata.
Gata na ya tafi.
Mamaci baya buƙatan kuka.
Ban da wani sauran gata.
Ki haƙuri. Addu'a ya kamata mu yi mata.
Sharif ɗan sanda ne na gaskiya. Samun irin shi a cikin 'yan sanda sai an tona. Kaico. Sai gashi aikin ɗan sandan bai tsinana masa komai ba.
Bari dai na gaya miki abin da ɗan sanda ya yi min. Shi yasa na ƙudure a zuciyata tsakanina da ɗan sanda babu amana. Wallahi daga zan ga ɗan sanda a wuta, ni zan ƙara tura shi tsakiyarta.
Ɗan sanda fa kace?
Ƙwarai da gaske, ɗan sanda na ce.
Sakamakon wannan abin da ya faru ya janyo mahaifiyar Sharif ta rasa ranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya mata rahama, albarkar manzon Allah.
Har ka shirya ma kenan?
Na shirya.
Wurin ka zani dama yanzu nake da buƙatar ganin ka. To.
Fitowar nan da ne kuma yanzu ba da ofis zan wuce.
Ya kamata ka taimaki yarinyar nan, saboda yarinyar nan tana neman taimakonka.
Kin manta da duk yunkurin da na yi a baya na taimake ta?
Mantawa za ka yi da duk abin da ta maka a baya, ka taimake ta a yanzu. In Allah ya yarda, na san idan ka taimake ta, Allah zai taimake ka.
Dama wannan maganar kika zo mi da ke?
Roko na zo in mata. Ina roƙonka ka taimake ta.
Na ga mun gama magana da ke a baya kuma yanzu kin zo kin tare na hanya.
Ayya, na biyo ka ne in roke ka dan Allah dan Annabi. Ka taimaki yarinyar nan don Allah, ka taimaki yarinyar nan. Mun yi magana da kai baka ce komai ba, ka juya ka tafi.
Okay, zan duba na gani.
Kun samu nasara?
Wallahi ba a samu nasara ba. Duk hanyar da ya kamata in bi in roki wannan mutum na roke shi, amma ba abin da ya ce min gaskiya. Shiru ma ya min ya juya ya tafi. Yanzu ga abin da za a yi. Ya kamata mu je gida mu zauna mu tattauna mu san ta ya za mu bullo ma wannan al'amarin. Ki zo mu je gida.